Wani abu da naga Abba Gida Gida yana faɗe, ko ka ɗaɗɗora shi, in ba mutum ɗan maye ba. Kai ka ce Babu Ganduje bai komai ba, kuma yanzu ka zo ka tara mutanenka kana cewa Baba Ganduje ya yi da guri kaza, ya ga da guri kaza, ya ga da guri kaza. Da me ya kawo karin magana, karo na kalma? Da ka ce ba haka ba, yanzu ka zo ka ce haka. Me kawo wannan? Amma ba mamaki, Allah Alƙur'ani su mai tsarki ke cewa idan gaskiya ta bayyana to ƙarya ta watse, dama watsatsiya ce. To gaskiya ta fito yanzu, Baba Ganduje jarumi ne, ya kuma yi, kuma su da kansu, ba mu ne muka faɗa ba, su jagoransu ne ike cewa Baba Ganduje ya yi. Wannan abin ya kamata a ce ku ƙara ƙaimi wajen ba su ansa akan wannan chairman.
Martani kenan da Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da fuskanta, inda ake ta maida masa raddi kan wato tufka da warwara da yake yi, inda zai ce abu kaza bai faru ba, kuma daga baya ya zo ya ce kuma abun ya faru, ko kuma ya raina abun. Tuni dai ake ta ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine wanda ake adawa da shi kai tsaye, wanda kuma a hakan suke tufkarsu da warwararsu. Wannan na zuwa ne tun bayan da aka ji wani faifan odiyo ya sake fita, inda aka ji cewa wani ya buɗe baki yana cewa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje an ce a aikin da ake gabatarwa musamman ma a jihar Kano babu abin da ya gabatar. Sannan kuma daga baya sai mai girma gwamna ya dawo ya buɗe baki yake cewa lallai kalaman da wato shi kan shi yake faɗi, yana cewa kuma gadojin da aka yi a jihar Kano ai su ne waɗanda suka zana su, kuma su ne waɗanda suka ba da yadda za a gabatar da su. Shi yasa wannan kuma daga baya yake buɗe baki yake cewa lallai babu abin da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi, sai kuma daga baya ya buɗe baki ya ce kuma ko da ma sun yi irin waɗannan ayyukan, su ne waɗanda suka zana musu, inda wasu ke cewa wannan tufka ce da warwara, domin ka ce ba a yi ba kuma daga baya ka dawo ka ce an yi. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ta challenging ɗin gwamnan Kano wato Abba Kabir Yusuf, inda ake ganin cewa ya yi tufka da warwara, inda yake cewa abu kaza bai faru ba, kuma sannan daga baya buɗe baki kuma ya ce ya faru. Abin dai jira a gani shine musamman ma akan irin wa'innan abubuwan da ake gabatarwa a wannan lokaci na dambarwa da ke tsakanin jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP a Kano. Abin dai kullum ƙara ƙamari yake ba raguwa ba. Shi yasa ake ganin cewa akwai gyararraki da ya kamata a ce an samu a tsakanin ɓangarorin biyu, musamman ma a wannan lokaci da ake ganin cewa wato ita tsamin dangantakan na ƙara ƙamari a tsakanin ɓangarorin biyu, wato inda ake ganin cewa wato wannan duk dambarwar da ake samu bata wuce nasaba ta rasa nasaba da wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, in aka yi duba da irin tsamin dangantaka na ɓangaren siyasa da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu.